Domin 'yan Tijjaniya su ji daga bakin malumansu, shin wannan abin da muke karanta a cikin Jawahirul Ma'ani na cewa ko dai Shehu Tijjani ya ce ya ga Annabi a farke, ko kuma ya ce ya zo masa a mafarki, ko kuma ya ce zuciyarsa ce ma ta gaya masa, kamar yadda wannan shine magana ta ƙarshe-ƙarshe da muka cika da ita. Shin wannan abin meye matsayinsa a addini? Shin wannan abin addini ne? Shin wannan abin madogara ce a addini wajen gina hukunci? Wannan shine abin da ya kamata mu ɗan ji wani kilib nan haka, da haka babu laifi Malam Muhammad ka sa mana. To kafin haka, na'am, bismillah.
Na'am Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Tunda Sheikh ya ce a sa gaba laifi, za mu saka wannan clip insha Allah. Jama'a ku yi haƙuri, shi dai mun gama saka wannan, mu wato mu ɗauki kira insha Allah. Yasa ku yi haƙuri insha Allah. Wannan clip gashi za mu saka ciki ko su Allah. Allah ya saka muku da alkhairi masu sauraron. Na'am.
Na ne iyakokan mafarki, domin sun koma gina rayuwa da hukunce-hukunce akan mafarki. Ana gab da mutum ya ce ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mashi ya bar sallah, ko ya ce mashi ya koma sallan azhar raka'a biyu misali. Ana gab da haka. Ba abin da ba mu ji ba kuma ba mu gani ba daga mutane da da'awan sun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a mafarki ne ya faɗa musu. Kuma su ce maka ba mafarki ba ne, farke ne. To ko yaya ne dai, khabaru sadiqi sallallahu alaihi wasallam la yatanaqadu abadan, la yatanaqadu abadan. Saboda idan ka ga abu in ya saba da abin da yake ingantaccen hadisi, dole a bijirar da shi akan abin da yake ingantaccen hadisi. Wannan shine kaulan wahidan. Sai haƙuri da yan uwa da duk abubuwan da kuka gani, ita ce kadai gaskiya. Na san duk wasu na canza musu lissafi, ba haka dai a karatu haka karatun yake, sai a karɓe shi a haka kawai.
Alhamdulillah Malam Muhammad, sako ya isa. To kaga 'yan Tijjaniya masu neman gaskiya sai su yi wa kansu da kansu hukunci. Shin duk wannan mafarke-mafarken da ake cewa Shehu Tijjani ya gani, da ma cewa ya ga Annabi a farke, waɗanda gashi ƙarara sun saɓa wa nassin Ƙur'ani da nassosin hadisai, to me hukuncinsu a shari'a? Kaga dai wanda ya faɗi wannan magana ba ɗan izala ba ne, ba ahlus sunna ba ne a bisa ga istilahin zamani, ba salafiya ba ne, a'a ba Tijjani ne ɗan gida. To shin wannan magana haka take gaskiyarta? Mu dai mun daɗe muna faɗarta, amma ƙila idan mun faɗa za a ce mu ‘yan izala ne. To gashi wanda ba ɗan izala ba ya fito ya faɗa, na gida ya fito ya faɗa. To da haka ya rage wanda yake neman gaskiya in zai yi aiki da ita, ga fili ga mai doki. Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. To, jama'a, nan za mu wato buɗe phone lines.
Kafin mu buɗe phone, Malam Muhammad, ina so in godiya da yabawa ga zakakuran ƴan uwan nan namu guda biyu, Dr. Idris da kuma Ismail Ibn Kathir. Allah ya saka musu da alkhairi. Jiya a wajen karatu na yi istishhadi da maganar Shehu Ibrahim, inda yake cewa duk idan ɗan Tijjaniya zai yi wani abu, to ya abokanci himmar Shehu, ma'ana ya fara da himmar Shehu, ya ce ya himmata shaikhi ihdiri lana bi hadha al-mahdari wa ati lana bi zafari. To idan mutum ya haka, ko me zai yi buƙata za ta biya. To inda ne kuskure sai na faɗi littafin da ba a shi maganar take ba, sai na ce a cikin littafin Al-Ifadatul Ahmadiyya li Muridi Sa'adatul Abadiyya. To da haka waɗannan ƴan uwa zakakurai, Allah ya saka musu da alkhairi, sun faɗakar da ni wannan littafin ba a nan maganar take ba. To cikin inda suka yi min ishara inda maganar take, akwai littafin Jawahirur Rasail na shi Shehu Ibrahim. Dan haka ga inda maganar take, kuma zan karanta ta yanzu dan aji.
Ba komai ba sai dan sauke amanar ilimi, sannan kuma dan kada waɗansu su zo su ce magana ƙarya ne babu ita. To ga inda take a cikin littafin Jawahirur Rasail. Idan aka koma shafi na 38 a ƙarƙashin الرسالة السادسة عشر من الوصايا، فصل الرسالة السادسة عشرة من الوصايا. To anan ne ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa: washabu himmata shaykhi fi zalika kullihi, ku abokanci himmar shehu cikin dukkan lamuranku, ya hasulul muradu, duk abin da kuke buƙata zai samu, wa huwa ma'akum, kuma shi Shehu Tijjani yana nan tare da ku, haythu akhdartumuhu biqulubikum, a duk inda kuka ɗarsa shi a zukatanku, wa zalika sirrun kabirun, wannan sirri ne babba. Kaga cewa wa huwa ma'akum, kaga wannan matsayin Allah ne, daidai da faɗin Allah wa huwa ma'ahum aina ma kanu. To amma an ce Shehu Tijjani ne anan wa huwa ma'akum haythu akhdartumuhu biqulubikum, duk inda kuka riya Shehu Tijjani a zuciyarku to yana tare da ku. To Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da shirka. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, kamar yadda muka ce, insha Allah Sheikh wai ya sauke nauyi wanda ya kasance an samu wato mistake ko kuskure. Yau malam ya zo ya yi karin bayani akan wannan bayan Allah guda biyu waɗanda suka tunasar da shi a cikin littafin Jawahir Rasail. Ciki ko su Allah. Shi yasa masu bibiyan, masu kallon mu kan sai nan za mu buɗe full lines. Ku yi haƙuri da masu kira wanda ba doka, ku yi haƙuri, yanzu aka buɗe full lines nan, za ku iya ku sake kira insha Allah, za a doka insha Allah. Nan ba yawwa. To muna godiya sosai. Bari mu duba na kashe. Eh, mun kashe, yanzu mun kunna. To masu waɗanda ke da na ce cikin karatun malam kowa ke giran farko, bayan haka she kuma masu fatan alkhairi da kuma masu neman su yi wasu tambayoyi ciki ko su Allah. Mu duba mu doki kwalan farko insha Allah. Assalamu alaikum. Ikon Allah. To bari mu duba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
To Malam Kwala, sunan ka daga ina ke kiran?
Sunana Mudassir, na kira daga Ghana.
Malam Mudassir daga Ghana, to duniya na sauraron ka insha Allah.
Masha Allah. Ina gaida Malam Lawa, Allah ya kara mai lafiya.
Amin, jazakallahu khairan ya Sheikh Mudassir.
Malam, ni karin magana nake son yi. Shine wato muridan sufayen nan ya kamata yan waye musu gane. Mu duk musulmai ne. A muridan sufayen nan suke raba mu, suna da wasu halayya da yake shi ne ke raba mu. Wato su da kansu lura inda babu ahli sunna duniya sun kansu tun zamanin su Imam Malik, zamanin maluman nan na kurun mufaddala. To da su tambayi kansu, in dai wannan halayya na sufaye ne zuwa ga bidiya, babu ruwansu da bidiya, babu ruwansu da maganganu na shirka da ayyuka na shirka da bidiya. To inda haka za a yi, yau a ce maluman sunna sun shiru, da su tambayi kansu, ai addinin musulunci zai tausayi ma ya fi addinin Kirista, zai lallace ma ya fi addinin Kirista. Wallahi tallahi.
Gaskiya ne.
Yau a ce maluman sunna sun daina magana, a ba da wani zuwa shekara 50 zuwa 100, maluman sunna sun daina magana, an hana su magana. To da wallahi nan zuwa shekara 50 zuwa 100, wallahi addinin musulunci wani abu daban ne. Da ba 73 ma ba. Ya ma fi 73 da annabin ma ya ce. Don kalika duk wani shehun da ya kago wani bidiya da wani shirkan shi. Idan kalika ya sama bin suna, idan kalika za ka kaman cewa me yasa ne ake kiran wannan tarikan da wannan suna. Idan kalika za ga cewa a wani ibada ne ya kirkiro.
To me ake kira bid'a idan ba ibadan da aka kirkiro ba? Yau ka liga Kadiriya, za ga wani ke kiran ibada ne ko ke kiran wani akida. In ka liƙa Tijjaniya, za ga cewa ke kiran wani ibada ne ko ke kiran wani akida. Duk kirkire kirkire ne ya kawo wannan fasuwan. Wallahi da an bar addinin Musulunci a hannun sufaye, ahli sunna ba sa aiki. Da fashewar shi ya mafi 73.
Gaskiya.
Shi sa yan wayan mu su gane ba kiyayya bane. Ba kiyayya bane, shi sa su gane cewa soyayya ya sa muke magana.
Insha Allah.
Su bar ma Tijjani abin shi kawar, su bar mishi abin shi.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Bari mu je na gaba insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Ikon Allah, ku yi haƙuri mu. To mu je caller na gaba. Assalamu alaikum.
Na gaba insha.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Muhammad, Allah shi kara maka imani da lafiya.
Amin, amin, bawa Allah, Allah ya soka. Sunanka daga nan ke kira?
Daga Canada nake magana, ai masoyin malam ne.
Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Masoyin malam ne, ai mun yi magana da malam last 2 weeks ago.
Gaskiya ne, mun yi magana. Sannu da zuwa, malam.
Sunanka kuma kara.
Eh, Muhammad Abdullahi eh.
Sannu, Malam Muhammad.
Daga Canada, daga Montreal.
Masha Allah, tabarakallah. Ahlan wa sahlan wa marhaban.
Yau ya shehi. Wato ni zan ƙara tsokaci ne kan maganar da wanda ya sauka yayi.
Na'am.
Na'am.
Mu da muke ƙasashen waje, Malam Muhammad, kai kanka ka sani. Wato da ba dan ahlus sunna ba, kamar da yake faɗa, wallahi tallahi da yanzu ma musuluncin ma wani abu ne daban. Kuma ka lura da wani abu, Malam Muhammad, daga Speakers Corner na Ingila, na London, inda ake zuwa ake debate na addinai, kai ka taba ganin wani sufi ya zo ya yi debate da Bayahude ko da Kirista?
Ah, Speakers Corner.
Eh, ai ni ai na yi karatu a London ai. Ai ina zuwa ai gurin su Sheikh Adnan Rashid da sauransu da suke yakan yan Shi'a, suke yakan Kiristoci wurin yin da'awa da abun nan. Kai ka taba ganin wani dan wani sufi ya zo gurin? Babu.
Ikon Allah.
To wannan wani abu ne da zai nuna maka cewa mu ahlus sunna
Malam Abdullahi, ka san kowane sufi duka ahlus sunna ne, shi yasa watakila shi yasa ni baka gane.